Assalamu alaikum, welcome to Kibla FM, suna na Fuadu Umar. Open discussion. Yanzu nan, duk da kake saurara kuma ka gama brothers and sisters, ka ga musu muna live on the air. Za mu have a discussion. Sheikh Abdul Jabbar, wannan babban malamin da ke Kano State, Nigeria. Na ce kafin a kai shi kurkuku, ya yi maganganu game da wato fahimtar shi. A lokacin da ya magana da BBC, ya ce wai bayan ya yi bincike mai zurfi ya gan kaman Shi'a ta fi Izala hujjoji. Shi'a, hujjojin Shi'a ya fi ƙarfi, ya fi na Izala. Wannan maganan nan wasu suka conclude, suka ce wai ya nuna karara kaman Sheikh Dr. Abdul Jabbar malamin na wai Shi'a ne, in ji wasu wai Shi'a ne. A wani abu kuma yake nufin da ya ce wai sun fi wato Izala hujjoji? Wannan question ne da yake yana da kyau kan wannan episode na open discussion za mu engage kan wannan, don ba rasa wanda yake sun fahimci abin nan da kyau da za su fada wani magana ɗaya ko biyu. Let's go right now on Qibla FM. Brilliant, brilliant, thank you. Kamar da kuka sani, mun zo kan Qibla FM muna magana ne straight away, ba mu wani kame-kame. Sheikh Dr. Abdul Jabbar Ibni Sheikh Nasir Kabara, Kano State, Nigeria. Duniya kowa san wane ne wannan bawan Allah. Mahaifin shi Sheikh Nasiru Kabara malamin Kadiriya ne, shine shugaban Kadiriya na Africa gaba ɗai kafin rasuwan shi. Shi ke shugabancin na wato Kadiriya na Africa. Kuma ‘ya'yan shi kuma suna da yawa Kadirawa ne da Sheikh Abdul Jabbar ciki. Amma ana cikin tafiya kafin a zo a yi wani gadaman da aka yi da Sheikh Abdul Jabbar har a kai shi kurkuku da sauransu. Wasu sun ta cewa suna fada cewa wai Shi'a ne ba Kadiriya ba ne, aka wasu ke fadiwa. Ana ta faɗin wannan magana, ana ta fadiwa, amma wasu mutane suna fada ba da wani kwakwaran hujja ko da dalili ba, su kuma nasu fahimta ne, sai su ce wa malamin shi Shi'a ne, wa Shi'a ne. To amma ana nan ana nan, shi wannan babban malamin Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya yi magana da BBC. Cikin tattaunawan shi da yake yin da BBC lokacin da gavna na jihar Kano, gwamnati ta dakatar da shi wa'azi, BBC suka bukaci su yi magana da shi. Cikin maganin shi ya ce binciken shi ya nuna mishi kaman Shi'a sun fi yan Izala hujjoji. Shi yasa in wasu na ce mishi shi Shi'a ne, bai damun shi, amma ka ce mishi shi Izala ne, ya dame shi. To wannan binciken da ya yi nan bai elaborate da kyau ba, amma akwai wasu da yake suna bibiyan karatun shi, suna nan tare da shi, sun fahimce wannan maganan da yake faɗi wannan. Menene ya gani a ɓangaren hujjojin Shiyawan har ya ce wai yan Izala ba su da hujja ko yan Shiya sun fi su hujja? Wasu suka ce wai domin wai suna ganin Sheikh Abdul Jabbar ya yi wannan magana ne domin yana cikin ɓacin rai, a domin kuma yana ganyen Izala su ne suka fi yawa cikin wato waɗanda suka ce ya yi maganan batanci ga ma'aiki, suka ko da yake duniya an san gaskiyar maganan, wasu ne shi yasa ya yi wannan maganan nan. Amma suna fadiwa in ba domin wannan ba ne, me yasa kullum nan bai faɗi wannan ba sai da aka dakatar da shi? Akwai wanda ya mini wannan magana, ya ce wai wannan magana da Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya yi, wai ya yi shi ne domin ya yi fushi da Izala ne, amma ba wai domin ba su da hujja ba.
Domin inda haka nan ne, da yanda ya faɗi magana ya ce Shiyawa sun fi su hujjoji, wanda ya faɗi shi tuni. Amma akwai inda suka ce wai wanda ke wannan tunanin duka to ba su bibiyan karatuttukan Sheikh Abdul Jabbar, domin ba inda ya taba ce kamar Izala ta fi hujja akan mutanen Shiya ko wasu mutane daban wani ɓangare cikin addini na Musulunci. Wai babu inda ya taba irin wannan abin nan. Amma ni da kaina kuma da ya ce hujjojin Shiya ya fi ƙarfi, to ni kuma gaskiya na confuse, ina neman answers. Shin ƙarfi ta wani ɓangare, kuma wani hujja yake magana kansu? Da na soma tunani sai na ce kai, na san dai Shiyawa cikin wasu sabanin da ke tsakanin su da mutane Izala akwai zancen auren muta. Wannan auren da yake ana yin shi sati ko watanni ko ni shekara 2 dai na contract dai mace da namiji su yi. Yan Shiya sun yarda kama addini ya yarda da shi, kuma da hujjojinsu suke yi. Sai na ta shin wannan kuma yana cikin hujjojin da Sheikh Abdul Jabbar yake magana nan? Ga wasu da yawa mutane suna min irin wannan tambaya, ni kuma abin da ke cikin kai nan shi na gan kamar kai ya dace mu samu ancestry iri wannan karatun, domin duk wanda ya ji bayanin Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya san kamar da ya yi magana da BBC bai warware karatu da yawa ba, wani mintuna ne kawai ya yi magana. Banda auren mata, yan Shiya da Izala kuma akwai gadaman halifancin manzan Allah. Suna tambaya waye kamata ya zama halifa na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan Ahlus Sunna wal Jama'a, ba Izala. Izala wani ƙungiya ne, shi yasa muka ce Izala muna so wasu su fahimce wani magana ne ta su mafahimtansu. Amma Ahlus Sunna wal Jama'a, kuma Ahlus Sunna wal Jama'a nan kuma akwai shi in ka shi general, Kadiriyan ma na ciki, Tijaniyan na ciki. Shi yasa in ka ce Izalan nan to ka gan ka san wani su ɓangare. Ko da yake Ghana ba amfani da sunan Izala. Shekaran jiyan gane wasu malaman Izala daga Najeriya suka fara kai ziyara, wannan sunan dai yake ta wani tafiya, amma dai Ghana Ahli Sunna wal Jama'a ne. Bambanci kenan. Ba register wani company kamar da aka yi shi daga Najeriya, Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Ghana Ahli Sunna wal Jama'a na kungiyanci, amma akwai general. Cikin bambancin su, Ahli Sunna wal Jama'a suna gan kaman an yi daidai yanda aka structure halifancin manzo Allah. Abubakar Siddiq ya qualify, shi ne ya kamata ya zama halifa, an bashi shi kenan. Bayan shi, in ji su kuma sun yarda kaman Sayyidina Umar shi ya qualify, an bashi bayan Sayyidina Abubakar. Bayan Sayyidina wato Umar an ba Sayyidina Usman, sun ce daidai ne. Bayan Sayyidina Usman aka ba Sayyidina Ali. Ya shi ya suka ce tun farkon nan Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, wai dukkansu malaminsu ne, wato Sayyidina Ali shugabansu ne, shi ya kamata da an ba shi halifancin nan. Ke sa duka yadda aka jera wannan halifofin na invalid, ba daidai ba ne. Shin Sheikh Dr. Abdul Jabbar yana riƙe da wannan fahimta shi kuma koya ya dismiss wannan yadda aka yi halifancin? Tambaya ne da yake ya fito cikin yadda ya ce sun fi yan Izala hujjoji. To nan da yawa mutane suna wanda suna son su gane menene hujjojin nan da yi magana. Na san in an shiga cikin karatuttukan shi masu zurfi ba rasa wasu answers da ba rasawa, zai ba da wasu dalilai, domin ya zauna yana karatu, kowa ya sani yana dokan awa 3 4 ya zauna yana faffasa karatu. In an shiga wannan wuri ba rasawa. Amma yanzu nan Cable FM wannan open discussion ne, kuma akwai almajiran shi da daman da ke saulara. Almajirai kuma ana da iri biyu. Akwai almajirai na karatu, Akwai almajirai kuma na aje a ci tuwo. Almajiran iri biyu ne. Wani na nan da ya zo wurin karatun da ya zauna ne an kada a ci tuwo tare, amma ba karatun da ya zo yi ba. To irin wannan mutanen nan, irin wannan shiri kagan bakin su she shuru, ba su fada wani abu. Amma wanda yake suna zuwa su yi karatu ne, su fahimce karatun shi, to su za su buɗe baki su faɗi ma duniya wani abu da yake ya gano wannan tambayoyin da yake an shimfida. In kana sauraron mu yanzu nan on Qibla FM, za ka kira wannan open discussion, ka zo ka ba da naka delivery ko wani quick submission akan tambayoyin nan. Sheikh Abdul Jabbar, wasu suka ce inda ya yarda da wannan abubuwan nan duka, wadan ya fita cikin Kadiriya. In ji wasu, wai ya fita cikin Kadiriya, wai ba Kadiriya kuma ba ne. Amma waɗanda suke faɗin wannan magana cewa kamar ba Kadiriya kuma ba ne, akwai wasu mutanen nan suna cikin Izala, akwai wasu kuma suna cikin Kadiriyan wani ɓangare, su kuma suna fadiwa. Matsalolin abin da yasa suke faɗi wannan magana, wannan bangarori guda biyu, kowa da dalilin shi. Waɗanda suke cikin Kadiriyan da suke faɗi ma Sheikh Dr. Abdul Jabbar haka nan, to su dalilansu mun yi bincike ƙwarai, mun gane inda suka samu wani saɓani. Waɗanda suke ciki wani ɓangaren Kadiriya, kamar misali yana da wasu 'yan wayen da yake duka suna yin Kadiriyan nan, amma yanda suke yin shi daban, akwai bambanci. Waɗanda suke bibiyan karatuttukan Sheikh Dr. Abdul Jabbar da kuma yanda yake yi abin shi, suka ce wai mutum ne da yake kullum yana bincike, littattafai yake karantawa, ya yi tone-tonen littafi da references domin ya samu hujja, sa'annan ya yi wani abu da ya gano addini. To bayan mahaifin Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya rasu, Sheikh Abdul Jabbar cikin bincike akwai wasu abubuwan da yake wasu mutanen Kadiriya suna yi, wanda shi ya zo ya ce kaman ya yi bincike ya ga babu inda manzan Allah ya yi wannan abin nan. Wai babu inda manzan Allah ya yi wannan abin nan. Shi yasa yana neman hujja akan wannan abin, inda ba shi nan gaskiya na Allah shi ba zai yi ba, domin duk abin da zai yi yana neman hujja ne. Yana neman hujja ne. Cikin wannan abin da aka ce ya bar yi domin babu hujja, shine wasu mutanen cikin Kadiriyan ko Kadiriyan a Nigeria suna da wani zikirin da suke za su yi. Za ka sa kan kafanka ɗaya ne, she ka ta tututuma, ka tuma ka fado, ka tuma ka fado, ka tuma ka fado, kafa ɗaya ne. Wannan kuma da na duba video na ce wannan ya yi kawo ciwon kafa, ankle ka ya yi kakara maka kasusuwa, kana tuma ne ka fado, ka tuma ka fado. To shi gradually wai ya zo bar wannan abin nan. To da wasu suka kaman ya bar wannan abin kuma da wani, wato wani abu ne da yake ni da kana da na gan video su, shi na tambayan kamar wani abubuwan ga ina suka fito, ina shin abin da nake tambayan farko shine manzo Allah ya yi? Wai a bai yi ba. Cikin manya-manyan sahabban shi su Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Ali, Sayyidina Usman, ya gwada musu wannan abin nan sun yi? Wai a ba su yi ba. Shi ne ce ikon Allah, to ya aka yi ake yi wannan abin? To aka ce wai cikin wannan abin nan ne Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya ce bai yi shaida hujja, kuma hujjan da ya gani bai nuna cewa kamar wannan abin nan kuma sunna ba ne. To nan wasu mutanen nan da suke wannan tutuman suka ci fara cewa kamar Sheikh Abdul Jabbar ba Kadiriya kuma ba ne, tun da bai yi wa'annan few things, wasu ababen da yake ya ce wai hujjoji ba su ƙarfafa a yi ba. Shi suka fara ce kamar shin nan ba Kadiriya ba ne. Sheikh Dr. Abdul Jabbar kuma sai ya ce shi Kadiriya ne, kuma Abin da ke cikin Kadiriyan nan ya kamata yana in line da wato ayoyin Allah da karantarwar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. In dai ba shi na in line, komin yawan shekarun da ka saura kana yin shi, ya kamata ka sake shi. Wa abin da ya faɗi musu kenan. Sai wasu suka zo suka ce ma Sheikh Dr. Abdul Jabbar, suka ce mishi wannan tututuman da kake cewa kaman manzan Allah bai yin ba. Suka doko mahaifin shi, suka ce mahaifin shi ya taba yi, ko da yake waɗanda suke bibiyan mahaifin shi sun ce wa daga ba shi kuma ya seize wannan abin nan. Amma Sheikh Dr. Abdul Jabbar shi kuma bai doki wannan abin nan lightly ba. Yana ga in za ka kami shi wannan hujjan wannan abin nan na ibadan nan, ya kamata ka kawo mishi inda Allah ya ce a yi, inda manzan Allah ya yi. To wannan yake buƙata, yake nema. Amma she suka kasa ka mishi wannan abin. She su zo su ce wani ya taba yi a unguwa kaza bayan Dusin Dala, ko wani mutum wurin shi ma zauna wurin ya yi. Wani kasanga ashi kuma mutumin Kadiriya ne kafin badun, shi kuma ya yi. Sheikh Abdul Jabbar ya ce su kawo aya da hadisan manzan Allah waɗanda ba kura a kansu, su tabbatar da wannan practices, wasu ababen da yake ganin shi no place. To waɗannan mutanen ba su iya sun yi ba. To nan suka ce wai shi ya fita cikin Kadiriyan nan. Bi ma'ana, to them ya kamata duk abin da yake ana dai yi shi dai ya yi ba da hujja ba. Shi kuma ce a'a, she da hujja fawo. Amma bai sake Kadiriyan nan ba per se, bai sake ba. Wani ɓangare kuma da ya sa mutane suka yi confused da wannan bawan Allah Sheikh Dr. Abdul Jabbar, suke cewa wai Shi'a ne, shine me? Shine Kadiriyan nan, kamar da ɗazu na yi magana, Ahlu Sunna wal Jama'a, Kadiriya suna cikin wannan general term na Ahlu Sunna wal Jama'a. Kadiriya na ciki. Kuma ka zo cikin Musulunci kuma akwai wannan Ahlu Sunna wal Jama'a nan. Cikin wannan Ahlu Sunna wal Jama'a ga Kadiriya, ga Tijaniya, ga Nashkabandiya ko menene ake kiran, ga ya da ka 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 nan, sufayin nan suna kai wannan wato Ahlu Sunna wal Jama'a na general meaning suna ciki. Amma Shi'a ba shi ciki. Shi'a su ne wato ya za mu kira su, domin Shiyawan ma wani lokaci sai su sake sunansu, wani lokaci sai su ce Shiyatul Ali, wani lokaci sai su ce sunansu Ahlul Bait, wani lokaci sai su ce sunansu Ahlul, sai sa su kuma yana da confusion. Amma dai Shi'a na asalin nan, waɗanda suke yin Shi'a, ko sun sake sunan su sun ce wai Ahlul Baitin, sun ce wai Ahlul kaza, Shiyatul Ali, Shi'a guda gudan nan kenan. Da yi wani abu formally ana kiransu Shi'a. Yan Shi'a na su kuma makarantansu daban, na Ahli Sunna wal Jama'a daban. Wasu na ga kamar ta kaka Sheikh Abdul Jabbar matsayin shi Kadiriya zai kuma ce wai Shi'a sun fi Izala hujjoji, alhali Izalan suna dokan hujjojinsu cikin littattafan makarantar wato Kadiriyan nan na Ahli Sunna wal Jama'a nan, wurin suke dokan hujjoji. Shi yasa in ya ce wai Shi'a sun fi Izala hujjoji, to ya kamata ya ce Shi'a sun fi kuma Kadiriya kuma hujjoji, in ji wasu, domin Kadiriyan da Shi'an, no, Kadiriyan da wato Izalan, littattafansu na makaranta sources da suke use, su Sahih Buhari, Muslim da sauransu. Shi yasa wai in dai suka cire, ya Izala suka ciro hujjojinsu a cikin wa'annan littattafan, sai Sheikh Abdul Jabbar Ya ce Shiyawa sun fi su hujja, to ya kamata ya ce kaman wato Shiyawa kuma sun fi Kadiriya hujja. Suka ce wai ko bai ce ba dai, su abin da suka fahimce kenan, in ji wasu kuma. In ji wasu kuma kenan. Shi yasa abin nan yana da very sketchy, yana da very sketchy maganan nan da kuma fahimtar. To wanga duka yana cikin abin da yasa wasu suka ce wai Shi'a ne. Amma mutum kuma ko waɗanda yake sun san Sheikh Dr. Abdul Jabbar da kyau, wasu sun san shi ba masoraci ba ne. Bi ma'ana mutum ne da yake dun fahimtar da yake da shi zai faɗi maka kai saye, bai wani boye-boye. Ko ba shi cikin sha'anin shi, rayuwar shi, kana tsoro ka fa, a'a, shi bai yin haka nan. Zai gaya maka ne fahimtan shi ƙarara, zai yi maka shi, bai boyewa. Shi yasa wurin karatun shi yana faɗuwa abin da ya fahimci. Amma suka ce wai bincike yake yi dare da rana fa, wanda da hujja yake sayawa ya yi abin shi. Ranar da hujjan ya nuna mishi kamar wani abin da yake fahimta jiya ba daidai ba ne, wai Sheikh Abdul Jabbar yana yaga wannan abin jiyan nan ne ya yar. Wai yana yaga wani yar ya ce bai ji. Kuma ya saya she ka mishi wani hujjan da zai ce kama daidai ne, sa'an nan ya koma. In ba haka ba bai ji. Amma wasu kuma mutane suka ce wai wannan abin da yake yin nan shi ya kara nuna kamar Sheikh Abdul Jabbar adili ne kuma mai son gaskiya ne, wanda duk inda gaskiya ya bayyana ya karɓi, ba ruwan shi cewa kai Shi'a ne, kai Izala ne, kai Kadiriya ne, kai menene, kai Tijaniya ne. In ka faɗi gaskiya, in yayi bincike kuma in ya fahimce gashi nan Allah ya ce, manzo Allah kuma ya yi, shikenan wai ya karɓi. Wai ya karɓi. Amma wai in za ka masa mishi ya karɓi ba da shi ya yi bincike ya fahimce shi haka nan ba, wai yana da very difficult ka same shi da irin wannan games, ba ka samun shi. Wai ba ka samun shi. Wani bawan Allah na tambaya kan WhatsApp message, wai ba buɗe line ba ne. Mun buɗe phone lines nan, mun doki kira ko da ɗaya, biyu, uku. Akwai wasu mutanen nan ta ƙarshen shirin za su yi zo suna kira, don Allah bani minti 5 in sokaci. Ta wannan mutanen nan in aka kusa kulle waya ba za a doki kiransu ba, ko kai wane ne. Abin da ke da ba'aushi ne, shi ka ga mai shi ya rubuto, "Malam Fuad, radiyallahu ta'ala anka, ni ne wani kaza." And so what? Ga sarin nan, mun buɗe phone lines yanzu nan, yanzu za ka kira. In kana da wani abin fada, yanzu za ka kira ka zo ka faɗi muna kan wannan open discussion. Ka kira kan WhatsApp line Qibla FM, ka zo ka yi wannan magananka, ka fahimtar da mu abin da yake ka sani. Da wayan ga tambayoyi duka suna da very important. Very, very important. Kamar yadda wasu kuke kallo kan screens ku, Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya riƙa littafi, bincike ke yi na research, ga kuma computer kuma gaban shi. Bincike ne wanda suka san shi, wai dare da rana aikin shi nan kenan. Ga wani kira nan. Salam, ya suna, daga ina ke kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sayyidi Fuad Umar radiyallahu ta'ala anka.
Amin.
Wa anna.
Amin, amin, amin.
Waj'al aljannata maswana wa maswakum bi haqqi Muhammadin wa alihi.
Sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah. Duniya na sauraron ka, sunanka?
Yawa, Abbas Ismail Aljabari, Jega, Kebbi State, mazauni Neja.
Muna murna jin muryanka, dan uwa Malam Abbas. Go ahead.
Eh, ai almajiri ne Fuad Umar, almajiri ne.
Eh, Shehu Abbas.
Eh, to. A'a. Shehu Sa'adu ne.
Eh, Shehu Abbas.
A taƙaice dai Malam
Shehu Abbas. Muna jin ka.
Yawa, abubuwan da ake tattaunawa dangane da magana akan da yake na je sallah ko da aka fara topic ɗin ban ji farko ba, amma dai na san akan abin da kake magana. Yawa, a taƙaice dai akan maganar da Maulana Amirul Wa'izina yayi Yake cewa a kaso 70 da wannan interview da 'yan jarida aka yi da shi. Ake cewa ana cewa wasu na ce mai shi'a shi'a, wai yanzu baya damuwa in an kira shi da sunan shi'a. Ya ce eh, to da yakan damu in an ce mai dan shi'a, amma bayan zurfan bincike da ya yi sai ya gane ashe a kaso 75 a cikin 100, 75 suna tafi shi'a ƙarfi.
Na'am.
To wannan magana, Fuad Umar, ina gaya ma tana daga cikin abin da ya tada hazo. Wannan zaman da ka ga yana yi kurkuku, wannan magana tana ɗaya daga ciki. Ka san dalili?
Na'am.
Saboda abin da yasa suka ce haka nan, kaga yanzu a Najeriya in dai kai ba ahli sunna wal jama'a kake ba, in baka ce kai ahli sunna hake ba, to komi iliminka, komi abin nan ɗinka, to ana ganin ka a wani ɗan bid'a ɗan bid'a haka, wani ɗan wuta wuta haka nan.
Na'am.
Yawwa, to sai gashi shi wanga malami wanda an ka sani cewa malami ne mai bincike matuƙa, da maƙiya da masoya sun tabbatar da cewa malami ne wanda yake ba ilimi haƙinsa.
Na'am.
Ya kai bincike, komi rintsi komi rigima, yakan yi ƙoƙari ya bincika ya gane ina gaskiya take, kuma yana ƙoƙarin Allah ya mai arziki in ya gane gaskiya ko ga da ba ɓangare ne take bai kan fito ya faɗa cewa ga inda gaskiya take.
To amma dan wa wai kaga da yayi maganan ya ce wai shiyawa sun fi izala hujjoji.
Na'am.
Ka gane ko?
Eh, na'am.
To wasu suka ce wai ya kamata kuma ya ce sun fi kuma kadiriya hujjoji, domin izalan da kadiriyan bin dukansu littattafan hadisansu ɗaya ne.
Na'am.
Ka gane? Amma me yasa ya ce izalan kawai, bai faɗi kadiriyan kuma ba? Nan suka ce wai shi ma ba kadiriya ba ne, yana so ya saura cikin ne, amma in ba haka ba ta kaka kadiriyan da wato izalan suna amfani da littafi ɗaya, izala ta cire hujjoji cikin littafin nan ka ce ba su da hujja, amma ba ka ce kadiriyan bai da hujja ba. Aka suke fadiwa. Me za ka gaya musu game da wannan?
Afuwan Mustapha Adomar, dangane da tambayar ka akwai ɗan kuskure kaɗan ciki. Malam ba izala ya ce ba, ahlus sunna ya ce.
Eh, aka san ahli sunna nan.
Yawwa, To amma
Na yi magana da zu. Na yi magana da zu. Muka ce ahli sunna wal jama'a. Ni da kai duka mun san kaman Sheikh Abdul Jabbar batun izala yake yi. Domin ka ce in ka ce kamar yana batun ahli sunna ne, zaka jawo mishi headache, domin ahli sunnan nan akwai kadiriya ciki, akwai tijaniya ciki, akwai, ka gane ko, akwai kowane ciki.
Na'am.
Shi yasa ni da kai duka mun san kaman batun izala yake yi, kaka ɓoye wannan. Go ahead.
Eh, to abin da nake so ka fahimta kai Fuad Umar, a ilmance yadda abin yake kenan.
Yanda me yake?
Saboda kaga dukkan Yadda wannan magana na
A'a, sai nan. A'a, sai nan. Ni da kai duka fa ba wani kame kame da za yi nan. Ni da kai duka mun san kaman ba Sheikh Abdul Jabbar yana zance ahlu sunna wal jama'a duka ba ne. Mun sani. Shi yasa ka kai wani abu ka zo kai soma tuntube. Ka kai tuntube nan.
A'a. Fuad Umar, kai ka ce na zo ga saurare ni da kyau, kai aji ka fahimce ni.
Na'am.
Saboda kaga yanzu da yake bari in magana ta inda ka fi son in yi magana kai. Wato kace lokacin da Maulana Amirul Wa'izi ne ya ce ahli sunna su shi'a ta fi ahli sunna ƙarfi a kaso 75, kana tunanin da 'yan izala yake?
Ah, kana so ka ce da yan ahli sunna wal jama'a duka yake? Ani na ta manka.
Na'am.
Kai abin da kake faɗa ka nace maka kai naka nan akwai asari cikin naka fahimtar nan, domin ka ce ahli sunna wal jama'a duka, tijaniya, wato kadiriya da sauransu duka suna cikin kenan. Shi yasa yanzu zai maganan kan nan zai zama hujja akan Sheikh Abdul Jabbar kenan, ba ka janye ba. Inda ka ce yana zance ahli sunna wal jama'a duka, bi ma'ana da kadiriyan ciki, to mutane kuma sun ce shi ba kadiriya ba ne. Sai ka kuma kaza ka ce kaman yana zance ahli sunna wal jama'a duka gaba dai, alhali kadiriyan kuma na cikin wannan ahli sunna wal jama'a. Ka yi tuntube nan gafawo, ka gyara sayuwanka dan wa.
Eh, to Fuad Umar, kana ji, ka fahimce ni. Yanzu an ce Imam Ibn Hajar al-Asqalani dan izala ne ko ahli sunna ne?
Dan wa, ni na ce ka yi tuntube o. Abin da kake faɗi wanka ka yi jasa ba ka yi tuntube. Na ce maka duba duniya, kowa ya sani, kowa san kaman kadiriya Tana cikin Ahlu Sunna wal Jama'a, kowa ya sani. Ba wani abu ne. She kai ka zo ka ce kaman Sheikh Abdul Jabbar ya ce kaman Shiyawa sun fi Ahlu Sunna wal Jama'a duka hujja. Nan me ya shi da kanshi, me yake cikin Kadiriya kenan ji wasu, tunda ya ce ba hujja wurin nan. Bi ma'ana maganar su da suka ce kaman ba Kadiriyan nan ba ne, kai ka zo ka ƙarfafa maganar nan kenan.
To Fuad Umar, saurare ni ka ji.
Duba, ni na baka zan ga maka so ɗaya kuma in ka bar takalmi, in ba ka sa takalmi ba ka shigo gonan Fuad Umar, ko maka doki takalmin ka ka sa ka dawo.
Saurare ni
ya fi alkhairi. Muna ji.
Ana ji na?
Muna ji.
Yawa. Maulana Amir Wa'izi na a hakikanin gaskiyar magana, kana ji ko? Waggan magana da yake yi yana magana ne akan shugabancin addinin musulunci bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana ji ko, Fuad Umar?
Dan wa duba, ka kai kame kame na duniya ke saurara fawo. Sunnan da Sheikh Abdul Jabbar ke faɗi wannan ba yana maganar sunna duka ba ne. Ka ce da ka yi tuntube wurin ka gyara maganan ka. Amma kana kame kame ga ka ce wai me kadiriyan cikin sunna yake, kadiriyan nan sunnan ka ce Ahlu Sunna wal Jama'a duka kadiriyan na ciki. Shi yasa an ka ce batun da dukansu Sheikh Abdul Jabbar yake maganan nan, nan ga ka ce ka yadda kamar da aka ce ba kadiriyan nan ba, ba kadiriyan ba. Ka gane ko?
Fuad Umar, kana ji ko? Kana ji na?
Na'am.
Afwan, Fuad Umar. Da Amir Wa'izi ne ya ce kaso 75 suna tafi shi a ƙarfi. Wato kai a fahimta ka, ni ina magana ne akan fahimta ta, Fuad Umar. Personal ni nake magana.
A 75 cikin turanci nawa kenan? Faɗi duniya su ji.
75, 75, 75%.
Very good. In dai 75% na kace kaman kadiriyan shi ya tafi kadiriya hujja 75%. Bi ma'ana me shi Sheikh Abdul Jabbar ke cikin kadiriyan nan? Tun da shi ya suna da 75%, kadiriya na da 25%.
Na'am. Abin da nake so ka
A sai nan, sai nan, sai nan. A kai ka sai nan fa, kai da kanka yanzu ga ka ce wai Sheikh Abdul Jabbar ya ce, kujo, wai Sheikh Abdul Jabbar ya ce Shiyawa sun fi kadiriya hujja, suna da Shiyawa na da 75%, kadiriya na da 25%. Bi ma'ana da mutane suka ce kamar Sheikh Abdul Jabbar ba kadiriyan nan ba ne, kana tabbatar da wannan maganar nan kan da suka ce shiyan nan kenan, domin gashi nan ka ce ka ba da ma percentage. Duba, ina baka shawara, ina baka shawara dan wa ka je ka sa takalmi ka sake kira.
Ka ji Fuad Umar, bari in je inda na nufa, ka gane ko? Na san akwai kolan da za su biyo, in ma na yi abin nan kaga sai su yi gyara.
Aha. Muna ji.
Yawa, kan mu tsaya wuri ɗaya.
A na ai ba tuma, shi an gama wannan suna a te gaba. Ba tuma nan. A sam.
Fuad Umar, kana ji ko?
Muna jin kan Kibla FM.
‘Yan izala su kan su ahali suna ɗin aron shi suka yi, asalan ba nasu ba ne, sunan ba nasu ba ne, aron shi suka yi.
Dan wa ka na ce duba, kai na warware maka abin nan, ka janye ko ka kawo hujja. In ka ce sunna kulliyan ka faɗi ba, ka ce duka ahli sunna wal jama'a. Sai na ce maka man ba ahli sunna wal jama'a duka yake maganin su ba, izala ne. Sai ka ce a ya ce wai ahli sunna wal jama'a. Sai na ce in ka sa wannan ahli sunna wal jama'a dukan su ciki, dan ya taba kadiriyan nan, nan suka ce kaman wai inda aka nan ba kadire ba ne. Sai ka kuma ka ce kaman shi ya ce wayan shi yana da 75, kadiriya ko ahli sunna wal jama'a nan dukansu suna da 25. Nan kagan Sheikh Abdul Jabbar da ilimin shi da hikiman shiga, kana gan kaman inda ya yarda kamar wurin gana da 75, wurin gana da 25 cikin kadiriya, ya zauna cikin kadiriyan nan. Kai kana ƙarfafa wannan maganan kenan. Ka ce mu saurare, mu saurare, amma kana ka kasa ka kawo hujja. Nan ka mutum ka da hujja.
Ka bani in na sauka, ka gane.
A za ka gudu ne, kana son ka gudu ka tuma ka tafi wani wuri, ni man na so mu ce mun gama nan ganga sannan mu ci gaba.
Fuad Umar, magana da Maulana Amir Wa'izi ne da ya ce ahli sunna, na cire wal jama'a, ahli sunna.
Yanzu ka dawo kamar ka yarda kamar izala yake magana su, ka yarda haka nan?
Na yadda, amma ba 100% ba.
Ka gani wannan za ka yadda kawai nan ga na ce maka in ka shiga, in ka gudu, Fuad ya kamo ka.
Ce ta faɗi ka sai kawai ka wuce.
Na.
Muna ji.
Eh, to ai yanzu ka bari in na kai ƙarshe sai mu abun nan.
Okay.
Sai ai yawa. Fuad Umar, kana ji ko? Maulana Amirul Wa'izi ne yana magana ne akan shugabanci bayan wucewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana ji ko? Kaga shi Maulana Amirul Wa'izi ne yana ansa sunan shi dan Kadiriya ne, ko ba haka ba?
Muna ji.
Yawa, sannan Kadiriya ita ta haife shi. Hello?
Yi ta magana, ana jin ka, kada yi magana.
Yawa. To kaga da su 'yan Izala, kana ji ko? Da 'yan Kadiriya, da 'yan Tijjaniya, da 'yan Naƙashabandiya, da 'yan kowane ne dai, kana ji ko? Akwai inda za ka samu suna da wannan fahimta saɓanin wannan da zan faɗa yanzu, kana ji ko? Amma ba su da yawa cikin ahli sunna wal jama'a, ba su da yawa gaskiya, majority nake ma magana. Sun yarda cewa farkon halifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine Sayyidina Abubakar. Kana ji ko? Bayansa sai Sayyidina Umar. Bayansa sai Sayyidina Usman. Bayansa sai Sayyidina Ali. Bayansa sai Imamu na Al-Hassan. Shine cikin halifofi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da Sheikh Usman ibn Fodio ya kawo cikin littafinsa Wujubul Hijrati alal Ibadi. Kana ji ko? Yake cewa al-khilafatu min ba'di 30 sana summa takuna mulkan abudan. A wurin ahli sunna wannan hadisi ne ingantacce, ya inganta. Kana ji ko, Fuad Umar?
Muna ji, muna ji.
Hello, yawa. To kaga
Wannan kiran nan ka sake kira. Ka sake kira kuma ka sa takalmin ƙarfe. Sake kira. Danwa kaga ina fadiwa ba shigowa Kibla FM gaya. Kibla FM ba a kira gaya. Kibla FM ba zuwa gaya. Kai ka zo ka ce Sheikh Abdul Jabbar yana magana ahli sunna wal jama'a duka ne. Nake ce maka ba duka yake maganan su ba. Kana insist. In kan yarda kaman dukansu yake maganan su, to kana ƙarfafa ma wa'annan mutanen da suka ce kaman shi kanshi na shiya ne, kana ƙarfafa maganan su. Domin ahli sunna wal jama'a in general meaning, Kadiriya na ciki. Ka fahimta ko? Tijaniya na ciki. Sai ka ce kamar dukkansu, ya ce Shiyawa sun fi wato hujjoji, Shiyawa na da 75, ahli sunna wal jama'a suna da 25. Shi na ce maka nan in dai aka saka wannan fahimtar nan, kaga wanda suka ce Shiya ne ba Kadiriya ba ne, ka zo ka support su kenan, ka ba su good evidence. Ba zuwa Kibla FM gaya, ba ji ku ta ji, na ba ku shawara. Salam, ya suna, daga nake kira?
Assalamu alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mustapha Adi radiyallahu ta'ala anka.
Amin, amin.
Sunana Hassan Umar Aljabari daga Kano, Nigeria.
To, kar ka yi tuntube fawo, Malam Hassan, ka saya da kyau, ka sha ruwa, ka yi magana.
To ai ka san ma nan an yi ruwa tun safe ake ruwa, yanzu haka ina rawar ɗari ne, kaga ba sai na sha ruwa ba.
Ta shi kenan, go ahead, bismillah, muna ji.
To alhamdulillah, masha Allah, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya riko da hannu.
Amin.
To na ji ka ɗauko maudu'i mai faɗin gaske, yanda Maulana Amirul Wa'izina ya yi magana a dunkule cikin 'yan mintoci. Wannan maudu'i ne mai faɗin gaske. To alhamdulillah, Allah ya saka ma da alkhairi, kuma wannan haka ake so, magana ta ilimi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa an tahaddisa bihi gaira ka aje bigiran ilimi a inda yake. To mu duk da dai ɗalibai ne, kuma muna fahimtar Maulana Amirul Wa'izina idan ya yi magana daidai gwargwado. To Allah ya saka da alkhairi. Kaga Mustapha Adu, kamar yadda ka ɗauko maganar malam ya ce 75 Shi'a ya fi sunna gaskiya. Eh, wannan magana haka take, malam ya yi ta. To amma abin da ya sa, me yasa malam ya yi wannan magana?
Wannan shi ma abin tambaya ne na farko, me yasa Malam Abdul Jabbar ya yi wannan magana, Mustapha Adu? Ana tare ku?
Muna jin kan Cable FM.
Yawwa, kaga shi ma wannan abin magana abin tambaya ne. Malam Mustapha Adu, Malam Abdul Jabbar ya yi tambaya, ya tambayi ahalus sunna wanda suke na 'yan tuwa-tuwa, na 'yan damfara a addini tun daga na farko har zuwa na yanzu na wannan zamanin da muke ciki. Ya yi musu tambaya ba adadi, babu amsa. Malam Mustapha Adu, ahalin sunna ce a cikin Bukhari da Muslim lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati, kafin abin na manzon Allah wa iyazu billahi, wai suka ce sai da gawar annabi ta riɓe da sunan ahli sunna, Mustapha Adu. Malam Abdul Jabbar ya ce to idan dai wannan ita ce sunnar, ba shi ba ita. Kuma wannan magana tana nan a cikin karatuttukan Malam Abdul Jabbari mabambanta. Har ta kai ta kawo Malam Abdul Jabbari ya ce shi in dai wannan ita ce sunnar, to ba shi ba ita, ya fita. Sannan Malam Mustapha Adu, ka yi maganar auren mutu'a, su Izala suna tuhumar a Shi'a da cewa suna auren mutu'a, kamar suna nuna cewa wannan auren mutu'a ma da ba shi da asali a addini kaza da kaza. To ni tambayar da nake so na yi a nan shine, shin auren mutu'a shari'a ce ko kuma Shi'a ne suka kirkire shi ba shi a cikin addinin Musulunci? Mustapha Adu.
Muna jinka.
Mustapha Adu. Shi ne na ce idan shari'a ne, me yasa aka shafe shi daga cikin shari'ar Musulunci, aka bar mana zinace-zinace da karuwanci ya yawaita a cikin al'ummar musulmi da muke cikin rayuwa cikin wannan lokaci, Mustapha Adu? Idan kuma barna ce, me yasa na asali suka kirkire ta? Mustapha Adu, ni ma tambaya ce wannan nake so. Idan akwai wani ɗan Izala wanda yake ganin cewa zai bugo, to ina buƙatar amsa. In kuma kai zaka amsa mun, Mustapha Adu, ina jiran ka.
A'a, ni abin da nake son tambaye ka kan wannan ne. Sheikh Abdul Jabbar shi ya yadda da auren muta ko bai yarda da shi ba?
To ai ni ban ga yana yi ba, balantana in ce ya yarda da shi.
To shi ne abin da muke so mu gane. Ya yarda ko bai yarda ba? Kai kuma almajirin shi ne, kana jin karatuttukan shi. Bai taba magana kan batun auren muta ba ko ya taba yi?
A ni ban taba ji gaskiya, tsawon daɗewa ta da shi ban taba ji ba. In ma na ji gaskiya na manta, amma ni ban taba ji ba.
Kai bincike ka zo ka ga mun, muna so mu gane. Na'am.
Ko masu tuhumar shi da Shi'a su ma'ana Izala, ba mu taɓa ji ba sun ce yana yin auren mutu'a ko kuma ya yi.
Na'am. Shi yasa yana cikin wannan fahimta auren mutu'a nan yana cikin 75% da ya ce hujjojin na yana cikin ko ba shi ciki?
A ai wannan kuma wannan Mustapha Adu, wannan wani abu ne wanda kai ka shigo da shi a cikin program ɗinka. Wannan ana magana ne ta amana ta hadisi.
No. 75% kagan batun Shi'a ya ce suna da 75% hujjoji. Ta cikin wannan 75% na tambaye ka, akwai auren mutanen ciki? Shi ne maganan, yasa yana cikin magana.
Ai shi gaskiyar magana abin da yake faruwa, auren mutu'a zai iya a ciki tunda magana ne ake na shari'a. Magana ne ake na shari'a, zai iya shiga a ciki, amma dai a babban abun da ta sa malam yayi wannan magana, magana ce ake ta tantance hadisai, magana ce ake ta tantance hadisai. An yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarya, to ya kamata a ce wannan ƙaryar da ake yi wa manzon Allah, wanda suke ikirarin cewa su ne ahalin sunna, duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi da sahabbansa da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, to su za su ɗabbaka wannan sunna tun daga farko zuwa ƙarshe. To kuma sai muka ga a cikin littattafan sunna akwai abubuwan da idan an danganta su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an ci zarafinsa, an ci mutuncinsa. To kaga dole ne a yi ƙaidi, a faɗi magana yadda take, Mustapha Adu.
Na'am. Mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Website mu na Qibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site, akwai shirye-shirye mu, akwai kuma nambobi mu da ake daukawa a kira in kana da wani contribution. Ka zo ka ba da naka contribution yanzu nan. Just wow. Ga duwa Qibla FM fa ba zuwa gaya, ba a kira gaya, kuma ba shigowa gaya. In ka riƙa hujjoji masu kyau, masu nauyi, ka find shi easy, ka ya maka very easy. Amma ka zo kana son ka pretend kaman in an kamo ka nan, shi ka juya abin nan ka kuma da shi nan. Aka ce a saye nan, shi ka juya kuma ka ce za ka nan. Bai yi wannan abin nan, ba buga iri wannan abin nan. Ba da hujja, dalilai, masu sauraro suna alkalan nan. Shi ne abin. Shi sa muka break down wannan magana da kyau domin kowa ya fahimci. Amma ga shi dan ya zo yana cewa kaman Sheikh Abdul Jabbar yana zancen Ahlu Sunna wal Jama'a duka ne. Wai ba Izala ba ne, ba batun Izala ke, batun Ahlu Sunna wal Jama'a duka. Sai nake ce mishi kamar ya je ya duba Ahlu Sunna wal Jama'a general meaning na Kadiriya na ciki. Sai sa an Sheikh Abdul Jabbar ya ba Shi'a 75%, ya bar ma inda Kadiriyan kuma take 25%. Bi ma'ana waɗanda suka ce kaman ba shi cikin Kadiriya kuma ya zama Shiyan na, ka gan kana ba su hujja ne, kana ba su evidence da za su yi su justify, ka gani maganar nan. Amma dan wan she kuke yana ta insist, ina kuma ga mishi ya duba maganar shi nan da kyau fa. Ya duba shi na gan kamar yana ajiye magana, amma tuntube wannan maganar tuntube. Salam, ya suna, daga nake kira?
Mustapha Abdulkarim Salisu ne daga Kano.
To welcome, duniya na sauraron kon Qibla FM, yi magana.
Yawwa, da farko ina ma fatan alkhairi, Mustapha.
Godiya nake.
Kuma ina roƙon Allah ya ƙwato mana malaminmu daga hannun azzalumai.
Amin, amin, amin.
Saboda Mustapha, wannan dagar da aka shiga tun shekara 4 ma yana cewa za su yi shiru, za su yi shiru. Suka yi shirin. Ko da aka zo aka yi fira da shi, BBC suke tambaye shi, yake magana ai a littattafan sunnan yake ganin abubuwan da suka ci mutuncin ma'aiki, ba a na Shi'a ba. Kuma mu malam yana tambaya, yana cewa idan an ce kai ɗan Shi'a ne, ka tambaya miye Shi'a. Idan an ce son Ahlul Baiti da 'ya'yan gidan Annabi da san Imamu Ali ne, ya ce mana idan ka ce kai ba ɗan Shi'a ba ne ba, ka kafurta. Wannan maganar malam ce. Mu don haka mu yanzu idan kana ɗaukar son Ahlul Baiti shine Shi'a, duk ɗan kafa ɗan Shi'a ne. Kuma shi kansa malamin namu yana cewa abin da ya hana ya kama ya karɓi sunan Shi'a sabida akwai waɗansu abubuwa wanda ba su daidai da shi ba, wanda ya saba da su a wannan ɓangaren. Kuma sannan haƙiƙanin addinin Musulunci, billahi la ilaha illa huwa, ba firka da take yin addini yanda manzon Allah ba ta kamar Shi'a. In ka ɗauki riƙe hannu da saka hannu ko bari da ƙabalu, an bibiyi sahabban Sayyidina Aliyu ne ana ta kashe su, wanda idan ka saki hannu alama ce kan ka yi baya da gidan Annabi, sai a kama ka a kashe. Aka samu wa'insu aka bubbinne su da ransu, wa'insu aka yi ta da ransu ana yankan naman jikinsu a haka suka mutu akan Ahlul Baiti. To don haka shi kansa Anas ya ce mana ba abin da ba a canza ba a addinin Musulunci, kalmar shahada ita kaɗai ce ba a canza ba. Sai Imamu Ali shekara 100 aka yi ana zagin sa akan bambari.
Kuma duk su wane ne suka kawo wannan abun? Su ne dai wannan sunnar da suke cewa sunna sunna, duk su suka haifar da wannan matsalar da ake ciki. Yasa mu yanzu ba ruwanmu da wata sunna in dai ta saba da sunnan biyayyen halitta. Sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce sunnar da muke, sunnar da ta saba da tafiyar halitta ba mu ba ita. Haka malam ya koya mana kuma a haka muke har gaban abada. Duk haka duk wanda kaga yana faɗa da Malam Abdul yana faɗa da shi ne saboda su Bukhari da Muslim sun ci mutuncin manzon Allah, shi ya ce bai yarda ba.
Masha Allah, to dan mun gode maka da kai kuma contribution. Ina ce mun doki kira kusan biyu kuma, sa'an mu gama wannan shirin ga, mun doki kira guda biyu. Kuma muna so waɗanda ba samu an doki kiransu ba, a ba su kuma dama su yi magana. Akwai kira da yawan da ke shigowa, amma ina so mu focus kan wanda yake shi kuma ba bai samu dama ya magana ba. Muna da about 10 minutes to go. Shi yasa muna roka wanda ba samu an doki kiransu ba, a ba wannan mutanen kuma dama su yi magana. Just wow, wow. Yanda Cable FM yake kenan. Deep, deep, zurfi sosai sosai. In kana da hujja ka hujja, ba kame kame. In kana magana, Fuad Umar ya ce maka hey, ya kamata ya ce hey, ka duba gabanka, ya ga wani dusi ne za ka zo ka yi tuntube kan dusin nan. Ya ce hey, duba ka duba gabanka da kyau. Ko in ba ka duba gabanka ba ka ga wani abu ba. In ya kara Fuad Umar ya ce hey kuma duba bayanka, akwai wani abu da ya gani. Amma ka insist, kana masawa kana masawa, ka yi tuntube, ka ta tuntube, ka ta tuntube, kana samani kana make point. Amma bayan kare shirin ka je ka ji magananka, za ka san kama ka yi tuntube a Cable FM. Za ka gane. Domin Sheikh Abdul Jabbar ta kaka zai zo ya yi magana ya ce 75% sun fi Shi'a sun fi hujjoji 75%. 25% da shi ka ce ya ba ahlu sunna wal jama'a duka 25%, ya ba shiyawa 75%. Amma shekai guda gudan kuma ka ce Sheikh Abdul Jabbar nan kuma kadiriya ne. Shi nake ce maka kaman kadiriyan nan yana cikin ahlu sunna wal jama'a generally wurin yake. Ta kaka Sheikh Abdul Jabbar zai yi wannan magana da wannan fahimtar kai da ka kiranga? Domin fahimtar ka Nana gwada maka kaman shi ya yadda ya zauna cikin inda yake suna riƙe da 25%, alhali ya san kamar wa'in ganga suna da 75%. Ka duba magananka da kyau, dan wanda ya kira da zo sunan shi na ce Malam Abbas. Duba maganan kanka da kyau, ina gaya mishi maganan da Sheikh Abdul Jabbar yake yi nan ka fahimce shi da kyau, yana magana ne akan wa Izala specifically, kansu ne. In ka duba maganan ka fahimci, kuma ya Izalan kuma sun san kuma da su yake, sun sani. Amma dan wai zai ce a yana zancen ahlu sunna wal jama'a duka, sai da kadiriyan ciki dan wa na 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 ga wani kira nan, sauran kira guda biyu da za mu ɗauka. A muka doki wannan guda biyu, mun kulle phone lines na. Assalamu alaikum. Salamu alaikum, ya suna, daga na ke kira? To wannan calling nan ya drop, ya drop. Shi yasa ina ga mun doki one more saboda ƙarancin lokaci, mun doki ɗaya kuma sannan mu kulle phone lines nan. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Website mu shine qiblafm.com. Kan wannan site akwai shirye-shirye mun kame su na jiya, shekaran jiya, satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce. Akwai kuma nambobi da ake daukawa a kiran mu in kana da wani contribution za ka kira yanzu yanzu nan Ka zo ka yi magana. Saura muna yanzu minti 5 mu gama mu sallama da mutan duniya. Amma mun dawo mu zo mu ci gaba da sauran tattaunawarmu. Mun dawo. Kuma waɗanda suka yi tuntube duka su take note, ya so su shirya the next episode, su zo da hujjojinsu, su zo da abin da yake sun shirya na evidence. In ba haka ba, wani ka kira kawai guda, kaga wani na nan ya ce maka ya san Kibla FM, ya san ba zuwa gaya, amma dai mantuwa, akwai mantuwa dan adam, sai manta shi kuma zai tuntube, sai manta. Bari mu duba wasu comment waɗanda suke rubuta comment kan Facebook page na Kibla FM, mu duba abin da suke fada. Abba Fadak wai masha Allah Kibla FM. Ga kuma Nura Suleiman Koki. Koki ya ce wai Allah ya saka muku da alkhairi Kibla FM. To mun gode maka danwa. Ga kuma nan a wannan na da sau. Dr. Fuad, ka yi haƙuri, na so in ji inda na nufa. Ta wani Abbas Jaga. To shi kuma mun karanta. Wannan kuma Abdul Jabbar ya yi gaskiya, muna da hujja, ji Yusuf Salihu. Shi wannan magana. To ina ce shi a ne da yana na duba statement da. To ga Mr. Fuad, ba ni nambar yi muku bayani, ji Ahmed Yahya. To mun fada inda ake samun nambobi a kira several times, danwa no exception. Ta wannan wurin da kake saurara guda-gudan Facebook page na Kibla FM akwai nambar mu da ake daukawa kuma wurin a kira. Da kuma kan website mu www.kiblafm.com. Wai to ga commenting wai Mana Abdul Jabbar cewa to wanga kuma I don't get it, I don't get it. Let's move, let's move, mu move, mu move. Ina ce that's it, that's it. Commenting da wasu su ma bai relate, wasu su wani magana daban ne, shi sa ba. Abdullahi Alhaji ya ce wai a nanata. Gaskiya ne muna nanatawa. Unji Baban Zainab wai Allah ya biya, muna ganewa. Shi kuma abin da ya rubuto kenan. To mu zo ta kasan ga kuma. Kada ka manta duk cikin littattafai aka rawaito. To I don't know me yake talk about. Dan wannan Ismail Saleh ya rubuta wannan. Akwai wani kuma da ya rubuta Daud Yendi ya ce wai great job. Rubuta another one wai brother Fuad. Thank you don wannan, appreciate it. Shi kuma abin da ya rubuto kenan. To bari mu duba wani kira da ina so mu ba waɗanda yake ba ba su dama ba. Sauran muna minti ɗaya biyu, yasa wannan kira muna fata wanda yake ba ba shi dama ya magana ba ne shi ya kira. Salam, ya suna, daga nake kira? To me shi ya samu matsalar network. Too bad. Ko da yake mun ce da shi da zama final column kenan. Shi yasa da alama ya samu matsalan network. Shi ka masa wani wuri mai kyau, shi ka gyara networking ka. In ka ga line ka na be break, To kai ka gyara sayuwanka, ka prepare. Za ka kira Cable FM ne ka yi magana, ka saya bayan wani gojin da yake ya block wato signal ka, ka zo kana wanga ya kare ma bari ka yi tuntubin da sauri. Yana da very important. Ga wani kuma ya ce wai ai Abba Fada ke rubutu, Allah ya saka da alkhairi Mr. Fuad, thank you, appreciate it. Wannan dan wannan ina ce that's it. Mun kulle phone lines nan, mu gama wannan shiri. Mun dawo mu zo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Mun dawo. Wannan ya yi very engaging, kuma more programs ya biyo da izinin Allah wanda yake ya open the ground for more wato discussion. Kuma na dai feel, na hope dai kaman mutum in ka kira ka shirya magananka, ka je straight to the point. In kai tuntube, ka admit ka tuntube, ka gyara magananka na domin ƙarancin lokaci. Kar tarihi ya nuna kaman ka zo ka tuntube, ka zo ka fafadi, ka yi kaza. Gyara magananka da sauri sauri. Wani ya zo buge ka kan line nan, lokacin ka ya kai ya kamata dokon kira. Ka yi amfani da wato mintunan nan ka yi magana da sauri. Habib Khalid Aljabari yana fatan alkhairi. To dan wa mun gode maka, kai kuma fatan alkhairi. Ubaida A Difa ko ya ce wai Abdul Jabbar will be vindicated one day by God willing. To yanzu kuma wani kiran da suke shigowa yanzu nan a lokacin gaba ba mu da mintunan da za mu doki wannan kiran nan. Shi yasa tun farko muka ba da dama a kira. Shi yasa mu apologize to wannan kiran da yake da an ce an kulle line lokacin nan suke tashiwa su kira. Apologies. Ba mu ruwa kan nan, muna aiki ne da lokaci. Until the next presentation, website mu shine kiblafm.com, ne kuma suna na Fuad Omar. Mu engage open discussion. Na faɗi, ka faɗi, sun faɗi, mun faɗi. Masu sauraro, kuna alkalai, you be the judge. Salam.